Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga ni ɗauki da ci gaban labarin ku na King Romance kashi na 14. Ga mai neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambar WhatsApp ɗinmu 08037433613. Za mu ɗora ne yanzu daga inda muka tsaya. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro. Bayan sun taho ne ya ce mata, "Ina Dida?" Kallonsa ta yi ta kau da kai ya ce, "Kamar ba ta gidan nan ko na ne?" Yarfa hannu ta ce, "Tuni ya za a yi na sani, tana ɓangaren ta ina nawa." Cije lips ɗin sai ya ce, "Okay, irin amanar da na baki kenan, irin riƙon amanar ki kenan." Da sauri ta dube shi ta ce, "Ni amanar gidanka ka bani ba ta matarka ba, don haka abin da ka sa ni shi na yi, babu ruwana da abin da bai shafe ni ba." Shiru ya yi mata har suka ji ya yi fakin ta fito, shi ma ya fito. Ya ɗauki kayan da suka siyo ya kai mata sashinta. Ya kuma fita ɓangaren Dida ya shiga ya buɗe ya yi saurin toshe hancinsa saboda wani irin wari ƙarni-ƙarni da ya ji yana tashi a ɗakin baccin nata. Ya baza idanu a ɗakin, abubuwa ne iri-iri har da su ɓawon ƙwai a ɗakin bacci. Ya kwafa ya fita jin bai ga alamun da mutum a ɗakin ba. Ɗakinsa ya shiga shi ma kaca-kaca, filo duk a ƙasa. Ya tsugunna ya fara gyarawa yana saita komai. Sai da ya mayar da komai neat sannan ya fita ya kulle falon ya koma sashin Hanna. Ya ishi har ta yi wanka ta yi shirin kwanciya. Ya ce mata, "Tun yaushe Dida ta bar gidan nan?" Cikin rashin bawa tambayar muhimmanci ta ce, "Sai dai ka tambayi Usi mai gadi, ni ka san ina da abin yi, bana damuwa da abin da bai dame ni ba." Ya fahimci so take ta ƙara masa damuwa, shi yasa bai kula ta ba. Ya zauna ya ɗauki waya ya kira Usi ya ce masa, "Tun yaushe Dida ta fita a gidan nan?" Usi ya ce, "Yallaɓai, tun wajen azahar ta fita, kuma ta ce min na rufe gate, yau ba a gida za ta kwana ba." Murmushi ya ce, "Okay, ka rufe ɗin sai da safe." Daga haka ya tashi ya rage kayan jikinsa ya faɗa bathroom ya silla wankansa. Yau ya ƙudiri niyyar sai ya addabi Hanna. Yau duk gajiyar da ya ɗebo da feeling ɗin da ya tara tsawon wata 2 sai ya sauke mata su gaba ɗaya. Kwanciya ya a kusa da ita ya burkito ta jikinsa, to ita ma da ke ta shirya masa. Ta san yau da headquarter ne ya shiga uku da kwakula. Bata wahalar da shi ba, ta ba shi haɗin kai yanda ya kama ta aikuwa ta ciyu kamar tuwo a wannan dare. Duk dauriyarta sai da ta fara masa magiyar ya ƙyale ta, amma fir ya ƙi ƙyale ta, ya ƙi saurara mata. Suka cinye daren yana cinye ta, ko ya sauka tsarki kawai yake ba ta dama ta yi, ya sake komawa ya ci gaba da gashi. Gaba ɗaya ya gama gajiyar da ita, da ƙyar kiran sallar asuba ya sa ya saurara mata. Suka yi wanka ya ja su sallar asuba, ranar ko masallaci bai je ba. Ko da suka yi sallar ta zame ta kwanta a jikinsa, wani irin bacci ne yake damunta. Jiya kamar yadda ɓarawo bai rintsa ba, haka shi ma Fu'ad bai bar su sun rintsa ba. Gyara mata kwanciya yana lazuminsa yana shafa bayanta. Ya taɓa jikinta ya ji shi zau da zazzaɓi. Ya tashi ya maida ta gado ya kwantar da ita. Ya fita kwastar ya dama mata ya sa siga da madara ya koma ya tashe ta ya bata ta ringa sha kamar magani. Sai da ta sha na kirki sannan ya bar ta ta kwanta, shi ma kwanciya ya janyo ta jikinsa ta janye, jin yana matse ta a jikinsa ta ce, "Ka bar ni na huta don Allah, wallahi na gaji cere, jikina duk ciwo yake." Da gaske ya san ta yi ƙoƙari da shi jiya, shi kansa ya san ta aikatu babu ƙarya. Don haka ya ƙyale ta suka yi baccinsu cikin kwanciyar hankali. Sai kusan 12 suka tashi. Fuskantar inda ya dosa ne ya sa ta zamewa ta gudu ta shige kicin ta fara haɗa musu abin da za su ci. Tana cikin aikin ya biyo ta, ta ji ya haɗa jikinsa da bayanta. Ta ɗago me za ta gani, tuɓe yake tik sai wani lumshe ido yake yana shafa antenna ɗinsa. Ta yi baya da sauri ta ce, "Na shiga uku Fu'ad, don Allah ka bar." Cafko ta ya zubar da su a ƙasa ya ce, "Na fa sanar da ke dama duk ranar da na dawo sai na fanshi na watannin da ban yi ba." Da rawan murya ta ce, "Amma Ceri, na ga ba ni kaɗai ce matarka ba, ita ma ai ta yi missing ɗinka, ka je ta baka mana." Lumshe ido ya ce, "Kin cire min sha'awar kowace mace fa sai ke. Ni ban san ma ya za a yi ba." Daga haka ya hana ta motsi, ya fito da hantsarta ya cafka da bakinsa ya fara sha. Idan yana shan na shanunta daɗin ba shi da misali. Haka kan dole ta fara taya shi ita ma, to ya za ta yi da shi tun da shi aka bata. Kwanciya ya ce ta sarrafa shi, bata ji kunya ba ta haye jikinsa.
Ta fara shan na shanunsa, ta dire antenarsa, ta hana shi kataɓus. So yake ya ƙwace ya kasa, sai nishi da yake yi, bata san bai kulle ƙofar ba. Sai ji suka yi an turo, hankalinsu duka baya jikinsu, na shanunta ne a bakinsa. Ita kuma tana mulmula masa antena ɗinsa yana nishin daɗi. Suka ji ƙarar faɗuwar abu a kicin ɗin, abin da ya sanya shi ya yi wa Hanna rumfa da jikinsa. Ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi ja, ya sauke su kan Dida da jikinta ke rawa saboda tsabar tashin hankali. Zuciyarta na neman faso ƙirjinta irin ganin da ta yi wa Fu'ad yana ta nishin daɗi. Sosai ta razana da ganinsa a gidan. To yaushe ya dawo? Cikin muryarsa da ke karkatsewa ya ce, "Jadida, fita a kicin ɗin nan." Jin ya ambaci Jadida ya sa Hanna sanya hannu ta rungume shi sosai ta ce, "Ka ci gaba mana, antina ɗinka daɗi ceri, ban ƙoshi ba." Da mugun sauri Dida ta fice a kicin ɗin. Gabanta na faɗuwa, kalmar Hana na dawo mata. Wai ya ci gaba bata ƙoshi ba. Fu'ad ɗin ne ta har take cewa bata ƙoshi ba. Lalle gaba ma ta yarda da gabanta. Ashe da gaske ne da yake faɗa mata akwai macen da ta fi shi jaraba. Shakka babu, in dai haka ne wannan tsinanniyar yarinyar ta girme shi a jaraba. Shi kuwa maza yayi ya ɗaga ta ya kulle ƙofar, ya dawo ya ɗaga ta, ta dawo samansa, ta yi maza ta kama antena ɗinsa, ta ɗan ja baya kaɗan ta saita ta a gabanta, ta fara shigarwa a hankali, ya wani lub da shi. Ɗumin ruwan headquarter ɗinta yana ƙara narkar da shi. Sama tai kamar za ta tashi, ta tura antena ɗinsa jikinta, suka saki ihun daɗi tare, ta fara motsawa a kansa. Ya rirriƙe ta ya danna ta sosai, ta saki ihu tana ƙoƙarin janyewa. Ya sake turmutsa mata antenarsa, suka kama ihu tare. Daɗin ya wuce kima, babu abin da ya fi masa komai daɗi a duniya kamar wannan salon nata na cinsa da kanta. Taimaka mata ya rinƙa yi tana riding nasa, tana wani nishi tana gantsirewa. Ya sa hannu ya kama na shanunta yana mulmula nipple nata, ita kuma tana kaiwa da kawowa da sauri da sauri. Tana jin wani azabar daɗi mara misali, tana jin kamar daɗin zai tafi da ranta. Ta kwanto cikinsa, ya kuma kama waist nata yana sama da ƙasa da ita. Ihun daɗi ta fara tana ce masa, "Wai wayyo daɗi ceri, ah ka yi min, ka yi min da ƙarfi, ah ah daɗi, na je hamma, na je gurin daɗin, wash wash daɗi." Wani irin ruwa ne ta rinƙa fitarwa mai yawan gaske. Shi kuma bai daina up and down da ita ba. Yana sakin wani nishi yana cewa, "Daɗi my nanny, daɗi headquarter ɗinki, wayyo daɗinki ya fi na kowa a duniya. Ah, karki bani don Allah, karki bani, ki amince ne ta ki har abada." Ihu ta saki mai ƙarfi da ya sanya Dida toshe kunnenta ya ce, "Huhuhu Raihana daɗi, inna lillahi, daɗinki zai kashe ni." Ture ta ya ɗaga ta, ya janyo set na durowa na kicin ɗin, ya sanya ta dafa shi, ya kama bambam nata, ya buɗa shi sosai, ya ɗago headquarter ɗinsa daidai shigarsa, ya kuwa soka mata antena. Ta saki wata ƙara mai haɗe da kuka, jikinta ya ɗauki rawa ta ce, "Ya Allah, hamma wayyo wayyo a daɗi, wai antena ɗinka daɗi ceri, wayyo kai ta yi na daina jin zafi, wayyo da." Sa mata ya har ƙarshe ta saki wani ihu ta ƙwace ta koma gefe jikinta na rawa. Ya ƙara biyo ta ta yi ƙasa ta sa masa kuka ta ce, "Ka yi min yawa har wuyana nake jin tafa." Tsugunnawa ya sa mata a bakinta, ta yi maza ta cafka ta fara tsotsa tana lashe ta tare da kama ‘ya'yansa tana mulmulawa. Ya kuwa ringa sakin ihu yana kiran sunanta, yana sanya mata albarka tare da roƙonta ta bashi headquarter ya ci. Ita kuma ta kame masa antena a bakinta sai tsotsa take tana lashewa. Tana burza ‘yan biyun nasa, ya susuce ya haukace ya mamanta gidan ba su kaɗai ba ne, sai ihu yake yana roƙonta don Allah don Annabi ta bar shi ya ta, ita kuma ta hana shi. A haka sai da ya kawo, ya kuwa saki wani sexy sound, ya danna mata kanta, ya tsiyaye mata ruwan nasa a bakinta. Ya zamar da ita ya kwanta a samanta, ya murgina ya koma ƙasanta, ta haye samansa ta kama nipple ɗinsa da sauri ta fara tsotsa tare da sanya yatsanta tana zagaye twins ball nasa da shi. Nan da nan antena ɗinsa da ta fara kwanciya ta kuma wani spring ta miƙe samɓal. Ya kuwa zabura ya miƙe ya kwantar da ita flat, ya kafa bakinsa a gabanta, ya fara zuba mata wani uban tsotsa. Da ya sa ta haukacewa ta ringa ihu tana cewa, "Ya hayyu ya ƙayyum Ubangiji ka gama min komai, wayyo mijina ya iya komai, aha daɗi." Danna masa kansa ta ya kuma cafkar ɗan tsakanta yana tsotsa, tana wani banƙarewa tana masa sumbatun hauka. Gaba ɗaya sun haukata kansu. Ya ɓata lokaci yana shan nata sannan ya fara yi mata da harshensa.
Tana wani irin nishi, duk jikinta yana bari, ta ture shi cikin fitar hayyaci, ta ɗaga masa ƙafa ta ce, "Sex me Cherry, headquarter ɗina, wayyo Allah ya rabbi." Maza ya iya haura ya buɗe ƙafarta, ya tura babbar antenna ɗinsa a ciki, ya fara tsoka mata gwatsu. Tana wani irin ihu tare da wani sound mai kama da kukan tattabara idan ta so miji. Shi kuwa dagewa yana ta sukuwa a kanta da ƙarfi, yana nishi yana haɗa bakinsu. Suka ci gaba da gashinsu ko kunya ba sa ji. A haka sai da suka ɗauki kusan 2 hours suna cinye juna sannan suka haƙura. Ya rungume ta yana sunsunarta, yana jin wata matsananciyar ƙaunarta na ƙara ratsa jikinsa. Bai taɓa sanin cewa yana matuƙar son Hana ba. Sai da ya tafi Texas baya taɓa samun nutsuwa sai ya ji shi tare da ita. Ko a waya ko bidiyo call, yanda take burge shi ba ta ɓoye masa jin daɗin ta gare shi. Firgigiti ya dawo hayyacinsa, ta zuba idanunta a kansa tana wasa da antenna ɗinsa da ya zare a jikinta. Da ƙyar ta buɗe baki cikin sexy sound nata ta ce, "Na ji daɗin ka yau Cherry, dama da gaske sex da daɗi, to me yasa a farko ban ji daɗin ba?" Murmushi yayi yana murza nipple ɗinta ya ce, "Rashin sabo ne, ba za ki ƙara tabbatar da jima'i duniyar ƙarshe ne a daɗi ba, sai na baki baby kin haifa min. Gurin ya hori sosai, daga nan ne za ki san asalin inda ake jin daɗin." Kwantar da kanta ta ce, "To yaushe zan haihu ɗin?" Shafa fuskar ta ya ce, "Ina ta baki kin ƙi karɓa ne." Noke kafaɗa ta ce, "Ba dai ka bani gurin 'ya'yan ba ne, ƙila ba ni kake so na zama uwarsu ba." Ya san magana ta yanka masa but ta gama bashi nishaɗi, ba zai kula ta ba. Da wannan ya tashi ya nufi gurin girki, ya duba ya ga ta gama musu, ya ɗauka ba tare da ya sa wandonsa ba. Ya nufi samanta, ita kuma sai da ta sa kayanta ta fito. Shi da ya wuce ma bai kula da Dida ba, ita ce ma ta ganta zaune ƙasan kujera ta kifa kanta a kai. Murmushi Hanna ta wuce ciki abinta, tare suka yi wanka, suka shirya, suka baje, suka ci abincinsu, suna ta wasanninsu na ma'auratan da suka jima da burin mallakar junansu. Sai bayan sun yi break ya tashi ya fita ɓangaren Dida, ya shiga, tana tsaye tana kallon window, ya kurɓi kofi ɗinsa ya ce, "A ina kika kwana?" Cike da faɗuwar gaba ta juyo ta ce, "Ina kake tunanin zan kwana bayan gidan uwata? Fu'ad, wallahi ba zan iya wannan zaman baƙin cikin ba, gidanmu zan koma." Murmushi ya na gefen baki ya ce, "Me iskancin?" Rushewa ta yi da kuka, ta zame ƙasa ta ce, "Anya ba asiri yarinyar nan ta yi ta raba ni da kai ba Fu'ad? Kwata-kwata yanzu baka ta tawa, baka damuwa da ni. A baya da ka shigo ƙasar nan ni kake nema, duk inda nake na zo gare ka, amma yanzu sai a kicin na ganka kana barbara kamar bunsuru. Kai ko kunya baka je kake tuɓewa a gaban wannan yarinya, wai har ta yi maka renin da take cewa antenna ɗinka daɗi bata ƙoshi ba." Haɗe rai yayi sosai ya juya zai fita ya ce, "In kin tashi fita ki rufe part ɗinki da hannunki Dida, domin kuwa abin da zai bar da ke gida yanzu ma aka fara shi. An na faɗa miki tun kafin aure ban son yawo da rashin kamun kai. Duk abin da kike yi kin sani ba zai ɓoye gare ni ba, idan na so sani sai na sani. Saboda haka ki kiyaye, ina faɗa miki ki kiyaye." Ficewa ya barta ya koma sashin Hanna, tana baccinta peacefully, da alama ta gaji sosai. Shi ma kwanciya domin bai ga abin da zai yi ba in bai yi bacci ba. Da dare ba su rintsa ba, gashi da safen ma ɗorawa suka yi daga inda suka tsaya. Janyo ta yi jikinsa ta kwanta lub tare da sake shigewa jikinsa tana hura masa iska a kunnensa. Ta buɗe idanunta a saman fuskarsa, shi ma ita yake kallo. Matsowa ta ta haɗe bakinsu suna tsotsar lip ɗin juna da wani yanayi mai narkewa a zuciya. Yana fitar da ajiyar zuciya lokaci bayan lokaci, yana shafa bayanta zuwa bambam nata. Ita ma tana matsa mazaunansa zuwa tsakankanin cinyoyinsa. Shan bakin juna suke da wani yanayi na tsananin sha'awar kasancewa da juna. Ta ja hannunsa ta ɗora bisa ƙirjinta. Ya yi maza ya cafke ya fara lugugutawa yana jan nipple ɗinta mai jan hankalinsa. Ƙasa ya da rigarta ya ɗora bakinsa bisa nipple ɗinta, ta saki wani sauti da ya ƙara ɗugunzuma nutsuwarsa. Ya ƙara shigewa jikinta, ya fusgi hannunta ya tura cikin boxers ɗinsa. Tuni a barsa har ta tashi, ta yi maza ta kama ta fara murza samanta, tana danna ɓular a hankali tare da sosa masa samanta. Ya kuwa rikice da daɗin da take jiyar da shi. Ya fara kiran sunanta yana cewa, "Oh my nanny, oh sweet baby, ah rumors lady, I love you, ooh." Idan daɗi ya yi daɗi sai a koma ƙoƙarin ƙwatar kai, gashi baya iya ƙwace kansa a hannun Hanna.
Rukon tsauri take yi masa, yana jinta ta koma ƙasansa, ta zama wandonsa, ta sanya hannunta ta buɗa shi sosai, ta fara lasar 'ya'yan nasa, tana jin gashin da ya fara fitowa a gabansa, tana zagaye antenarsa, tana shafa samanta da yatsanta, daga ƙarshe ta sanya ta a tafin hannunta ta matse. Wani irin ihu ya saki yana cewa, Na tuba my nanny, oh daɗi zai kashe ni." Rufe masa baki ta yi, ta gaji da wannan fallasar tasa, duk kuwa da ta san matuƙar da ta jiyo to tana can hankalinta ba a kwance ba. Ci gaba ta yi da sarrafa shi da duk wata hikima tata. Sai ga ƙato yana mata ihu yana magiyar ta bar shi ta a taimake shi ya shiga ya jiyo daɗin nan mai saka shi manta kowa da komai. Kinsa kinsa ta sai da ta ga ya haukace mata yana ta haɗa ta da Allah kan sai ta bar shi ya ta. Sannan ta buga masa goho, ya kuwa zabura ya durƙusa ya shiga ƙasanta. Ya tsotsi headquarter ɗinta son ransa, sannan ya tashi ya saita antena ɗinsa a gabanta. Ya danna da ƙarfi, ta saki wani nishin daɗi har maɗigarta. Tsayawa sai da ya ga ta daidaita kanta, sannan ya riƙe ƙugunta. Yadda ba za ta bashi matsala ba, so yake ya yi mata cin alatsi na uwar mai ƙarya. So yake ya jiyar da ita daɗin da bata taɓa ji ba. So yake ya goge mata hadda, so yake sai ta tabbatar da shi ɗin shine rayuwarta, kuma sai ta tabbatar da shi ne maƙurar daɗinta a duniya. Jaye da baya sannan ya buga antenarsa cikin ramin headquarter ɗinta da ƙarfi. Ta saki wani ihun da ya amsa duk gidan, ya sake cakawa da ƙarfi, ta kuma sakin ihu tana ce, "Wayyo Fuad, leave me, antena ɗinka ta yi min daidai, ah daɗi, ci gaba." Sake danna ta yi wannan guri da magana ɗisin daɗi ke riƙe shi, ya kuwa maƙale shi, suka saki ihu tare. Dida da tun ihunsa na farko tana tsaye ta dafa gindinta da sauri. Wani irin abu yana yawo a jikinta duk da baƙin cikin da ke cinta na ganin yadda ya tare a gindin Hanna, ko sauraron ta bai yi ba. Hakan bai hana nata gindin amsawa ba. Ya fara mata wani irin yamutsa, ta kuwa maza ta tura hannunta ciki. Abin mamaki, ihun nasu ya sa ta fara tsiyaya, ta fara sokawa kanta yatsa a headquarter ɗinta. Tana jin yadda suke nishi suna kiran sunan juna. Fuad sai "I love you" yake jerawa Hanna. Sauka ta yi da sauri ta shiga ɗakinta, ta ɗauki wayarta, ta lalubo lambar Alhaji Munzali, ta ce, "Kana ina?" Cikin muryarsa ta mashaya ya ce, "Ki zo ni ki baby. Rata sai aman ruwan daɗi take tun jiya da daddare da kika lasa min zuma, nake cikin tsananin sha'awar ƙarawa." Kina motar ta ta ɗauka ta fita, ta nufi wani otal da ke cikin Nasarawa GRA ɗin. Ta fita da sauri ta shiga ciki, ta haura sama, ta buɗe ɗakin da ta san yana ciki ta shiga. A tuɓe ta tarar da shi haihuwar uwarsa. Ta kuwa zara kayanta da sauri ta nufe shi, shi ma ya miƙe ya cafke ta ya haɗa ta da bango, ya ɗaga ƙafarta ɗaya sama ya kama gajerar antena ɗinsa ya soka mata, suka fara cin junansu. Bai wani daɗe ba ya kawo ya zara jikinsa tare da cire kwandom na jikin antenarsa. Ya faɗa gadon yana ajiyar zuciya. Kwanciya ta kusa da shi ta ce, "Ka san ina zuwa na tarar da mijina ya dawo?" Zaro ido ya ce, "Amma shine kika kuma fitowa?" Hawayen da ya kawo idanunta ta ɗauke ta ce, "Ni fa ina jin tsoron wannan zaman namu da Fuad. Alhaji, tun kwana 2 da aurenmu na fahimci hankalinsa baya kaina, yana kan kishiyata. Sai kuma tsautsayi ya sa na tafka kuskuren da nake nadama a kansa. Ya neme ni na ƙi yarda, ƙarshe na ce ya tafi gurin matarsa. Tun da ya tafi ya ƙi dawowa, tun ranar da ya fara ta har kawo yanzu sau ɗaya ya ci ni. Gashi da daɗi kamar zuma, antena ɗinsa ga tsayi, idan ya shiga headquarter mace dole sai ya sace mata zuciya. But a baya ni kaɗai ce a zuciyarsa, ni ma sai da na haɗa da neman taimako sannan na samu shiga cikinta. Amma yanzu ko kalmarsa mai daɗi ba na samu. Alhaji, yarinyar da ya rantse min da Allah baya so kuma ba zai taɓa so ba. Yarinyar da ya yi alƙawarin ba zai taɓa haɗa jiki da ita ba. Yarinyar da ya yarda ta tare a gidansa a matsayin 'yar aikina. Wai ni matar so yau ita ce ke sarrafa rayuwar mijina. Na fahimci nan gaba kaɗan abin da ta ce zai rinƙa yi." Yau yini suka yi suna cin junansu a gidan nan, sai ihu yake yana mata kukan daɗi. Abin da ya tsima ni kenan, na ji gara na zo nima a sosa ni. Sai da ta yi shiru sannan ya sheƙe da dariya ya ce, "To tun da kika ga yana ce daɗi ta fiki, shi yasa ai guy ɗin yanda kike bani labarinsa ya yi mugun sanin hannunsa. Kawai ki manta da shi tun da dama akwai manufa a cikin aurenki da shi. Ki zo mu ci gaba da gwagwatsular mu, idan ya so sai a fara shirin abu na gaba." Kallonsa ta yi idanunta ya karuwa ta ce, "Amma ai ka ce ba za ka yi min ciki ba." Dariya ya ce, "To ni da ban yi wa matata ciki ba, ya zan yi na yi miki ciki? Na faɗa miki ki je mijinki ya miki ciki kawai." Kwanciya ta yi a jikin Alhaji Munzali ta ce, "Shekara kusan 3 Fuad yana amma ya kasa yi min ciki.
In taƙaice maka ma, an tabbatar shi ɗin ba kowane yanayin jini ne zai iya karɓar ƙwan haihuwa a gurinsa ba. Shi yasa ban son wahalar da kaina, gwara kawai ko kuɗi ne na biya a yi min ciki. Masoya masu sauraro na, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na King Romance, wanda yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.